اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل وسلم على نقطة قدسك ومنبع أسرارك ومزهر تجلياتك ومجمع شؤونك ومحل تشكلاتك، صلاة وسلاما تحققني بهما يا الله بحقائق اسم الأعظم والصلاة الفاتح والصلاة القدسية وبجميع صلواتك الغيبية وباطن سرها العلي الأعلى الأحود وتصرف بها في الظاهر والباطن وفي السر والعلن. آمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الحمد لله، الحمد لله. Muna farin ciki da saduwa a wannan gari mai albarka, gidan Mai Akuya, da ainihin da muka zo wannan zawiya kuma makaranta wadda ya tara ɗalibai da yawa. Wannan zuwa da muka zo, mun kawo maku ziyara ne don Allah, ba don komai ba, sai don mu shaida junanmu mun yi ma'amala cikin Allah, kuma mun tunatar da kawunanmu da ku cewa akwai abin da ya kamata mu sani wadda zai taimaki rayuwanmu cikin duniya da lahira. A musamman jagoran wannan makaranta wadda take hidima da wannan makaranta, sunanta Sayyida Amina, tare da tawaganta na mata kuma da mataimakanta a maza. Dama shi kullum Allah yana cewa wazzakirina Allah kasiran wazzakirat. Ashe ambaton Allah maza ne da mata ake yi. To a wannan taro akwai maza akwai mata, amma kuma kowa bigiransa daban kamar yadda tsari ya tabbatar da shi. Saboda haka mun haɗu a nan da ainihin manya-manyan bayan Allah wadda muka zo nan don mu ja hankalin kawunanmu. A wa'annan bayan Allah da suka taso tun daga Sokoto suka zo nan garin Lafiya, suka zo nan garin Mai Akuya don a faɗakar da mu abin da duniya ke ciki a yanzu, a ƙarƙashin jagorancin Halifa na Shehu Aliyu Bunza, ƙaddasallahu sirrahu. Wannan ba za mu yi dogon bayani ba, wani abu ne wadda rabo ne yakan sa a sami abin da ake son a faɗa yanzu, saboda alhairi ne yake ƙunshe wanda Allah ya ƙaddara mana mu zo don mu bayyanar da shi. Saboda haka a saurara a ji abin da za a faɗa, kuma Allah ya taimake mu, Allah ya azurta mu da fahimtar abin da za a faɗa. Alfarman Shehu Aliyu Bunza, ƙaddasallahu sirrahu. Alhamdulillah.
الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Shehu ya ce, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim.
Wa sallallahu ala nabiyil karim.
Sallallahu ala nabiyil karim.
To jama'a, assalamu alaikum.
Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Sai mu ce alhamdulillah.
Shehu ya ce mu ce alhamdulillah.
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 To muna ƙara godiya ga Allah maɗaukakin sarki.
Muna mika godiyarmu zuwa ga Allah tabaraka wa ta'ala.
Wanda ya ƙaddara muna wannan saduwa tamu.
Wanda ya kaddarta mana halartuwa wannan lokaci.
Kuma muna yabo ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Muna yabo ga sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
Kuma muna biɗar yadda ga waliyan Allah gaba ɗaya.
Muna neman yardan auliya'ullahi gaba ɗayansu.
Jama'a wannan gari.
Jama'a wannan gari.
Muna isar da gaisuwar mu gare ku.
Shehu yana isar da gaisuwa zuwa gare ku.
Dukkaninku gabaki ɗaya.
Dukkaninku gabaki ɗaya.
Da maza da mata.
Maza da mata.
Kuma yara da manya.
Yara da manya.
Kuma musamman da ita jagora wannan makaranta.
Musamman ita jagora a wannan wuri mai tarin albarka a wannan makaranta.
To alhamdulillah, kamar yadda anka gabatar.
Mun gode ma Allah kamar yadda aka gabatar.
Cewa Allah ya zaɓe mu.
Cewa Allah ya zaɓe mu.
Mun kasance cikin mutane.
Mun kasance cikin mutane
waɗanda ka yi mu'amala
wanda ke yin mu'amala
tare da juna saboda Allah.
Wato wanda ake tattaunawa ko ake mu'amala saboda Allah, ba saboda kowa ba.
Wanda duk sadda an ka haɗu da juna,
Duk sanda aka haɗu da juna,
ana ƙoƙarin tunatar da juna abin da ya shafi harkar Allah
wato ana ƙoƙarin tunatar da juna harkan da ya shafi ɓangaren Allah
da kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
To alhamdulillahi,
Alhamdulillah.
irin wanga aikin
Irin wannan aiki
shine aikin annabawa gabaki ɗaya,
shine aikin da annabawa suka gudanar,
kuma shine aikin da waliyai suka yi ko da yaushe.
Kuma shine aikin da waliyan Allah suke gudanar da shi.
To kuma dukkanin alherin Allah
Kuma dukkanin alhairan Ubangiji tabaraka wa ta'ala
sun tabbata a cikin irin wannan harka.
Sun tabbata a cikin wannan harka, wato wannan tsari.
Da farko,
Da farko, in shehu,
duk wanda ya ga kanshi a cikin musulunci,
duk wanda ya sami kanshi ya zama musulmi,
wajibi ne ya gode ma Allah akan haka nan.
To ya zama masa dole ya gode ma Allah akan haka.
Saboda ba wata dubara shi bace,
Saboda ba wata dabara bace ko hikima ta sa ya zama musulmi.
Kawai falala ce ta Allah.
Kawai ikon Allah ne da falalarsa ya sa ya zama to ya fita cikin al'ummar musulmai.
Inda Allah ya yi ka cikin wata al'umma wadda ba musulmi ba,
Inda Allah ya ga dama sai ya halicci shi a cikin al'umma wadda ba musulmai ba, Kuma shi kenan, ba yadda za a yi, ba yadda zai yi.
kuma shi kenan. To haka kuma da Allah ya yi mu cikin ɗariƙar Tijjaniya,
To da Allah ya yi mu cikin musulmai kuma sai ya yi mu ɗan ɗariƙar Tijjaniya,
to wata ƙarin falala ce Allah ya muna.
To wata baiwa ce har yanzu wanda Allah ya yi mana, wanda ya kamata mu gode ma Allah kan haka.
Bayan mun yadda da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam,
Bayan mun yarda da mun imani da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam,
muna musulmai,
muna halin musulmai,
kuma mun ka yadda da waliyan Allah,
kuma mun yarda da waliyan Allah, Muka riƙa ɗariƙar su.
mun ka riƙa ɗariƙar su. To wanda ya samu haka,
Wanda ya samu wannan,
haƙiƙa ya samu hanyoyi
lallai ya samu wata hanya babba
wadda za ta ƙara kusanta shi da Allah,
wadda za ta wato kusatar da shi da Ubangiji tabaraka wa ta'ala,
kuma ya samu wasu manyan alherai
kuma zai samu wasu asrarai da kuma alkhairai wanda yake
wanda yake sauran musulmai ma ba su same shi ba.
Wasu musulmai wanda ba mu ba ba su samu haka ba.
To saboda haka, wajibi ne gare mu ko da yaushe mu kasance a cikin godiyar Allah.
Saboda haka, Ya zama dole kullum da'iman mu kasance muna cikin gode wa Allah bisa wannan ni'ima da Allah ya mana.
To ita ɗariƙar Tijjaniya,
Ita ɗariƙar Shehu na Tijjani radiyallahu ta'ala anhu,
ɗariƙa ce wadda take
ɗariƙa ce
wadda take ita a shugaban duk sauran ɗariƙu gabaki ɗaya.
Ita ce shugaban ɗariƙu baki ɗaya da aka yi a duniya.
Kamar yadda addinin musulunci yake shi a shugaban duk sauran addinai gabaki ɗaya.
Kamar yadda addinin musulunci shine shugaban addinai baki ɗaya.
Saboda duk abin da Allah ya yi,
Saboda duk abin da Allah ya halicce su,
to yana fifita wasu akan wasu.
Yakan fifita waɗansu akan waɗansu.
Annabawa ma Allah ya fifita wasu akan wasu.
Annabawa haka Allah ya fifita wasu akan wasu.
Haka nan kuma, kamar yadda an ka samu annabawa 124,000,
Haka nan, kamar da aka samu annabawa 124,000,
Allah ya zaɓi 313.
Sai Allah ya zaɓi manzanni daga cikinsu 313 kacal.
Kuma cikin manzannin kuma Allah ya sake zaɓin ƙwara biyar sun ka zama ulul azmi.
Kuma a cikin manzannin Allah ya zaɓo guda biyar, su ake kiransu ulul azmi minar rusuli.
Kuma cikin su Allah ya sake zaɓin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Kuma a cikin biyar ɗin nan aka zaɓi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Ya zama shi a shugaban waɗannan ulul azmin.
Ya zama shi ne shugaban waɗannan guda biyar ulul azmi ɗin.
Kuma shi a shugaban manzanni.
Kuma shi a shugaban manzannin baki ɗaya.
Kuma shi a shugaban annabawa gaba ɗaya.
Kuma shi ne shugaban annabawan duka.
Kuma shi a shugaban talikai gaba ɗaya.
Kuma shi ne shugaban halitta duka baki ɗaya.
To haka kuma cikin waliyai,
Haka kuma a cikin waliyan Allah, Su ma an yi su da yawa.
su ma an yi su da yawa. Wajen yawan adadin annabawan nan.
Kamar yawan adadin annabawa, wato 124,000 ɗin nan.
Kuma su ma Allah ya zaɓi wasu daga cikinsu.
Kuma su ma Allah ya zaɓi wasu waliyan a cikinsu.
Ya fifita su akan wasu.
Su ma ya ba su fifiko ko ya fifita su akan waɗansu.
To haka kuma, ya zaɓi Shehu Tijjani radiyallahu anhu.
Haka kuma, Kana ya zaɓi Maulana Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu.
Ya zama shugaban dukkanin waliyan nan gabaki ɗaya.
Ya zama shine shugaban waliyan baki ɗaya.
To shi yasa wanda ya ga kanshi a cikin ɗariƙar Tijjaniya,
To shi yasa wanda ya sami kansa cikin ɗariƙar Shehu Tijjani,
to ya tabbata Allah ya mishi zaɓi cikin zaɓi.
To ya tabbata Allah ya zaɓe shi a cikin zaɓaɓɓu.
Ya zaɓe shi ya kawo shi cikin al'ummar fiyayyen annabawa.
Ya zaɓe shi ya saka shi a cikin al'ummar fiyayyen manzon annabawan Allah.
Kuma ya sa shi a cikin ɗariƙar shugaban waliyai.
Kuma ya sake sa shi a cikin ɗariƙar shugaban waliyai.
To wanda ya samu haka mi zai yi in ba gode ma Allah ba?
Wanda duk ya samu wannan, babu abin da kawai ya wajaba kansa sai dai ta gode ma Allah.
To haka kuma cikin wanga zamani da muke,
Haka kuma a cikin wannan zamani da ake ciki a halin yanzu,
kuma Allah ya ƙara ba mu wani sirri.
Allah ya sake ba mu wani sirri.
Wanda yake
Wanda yake wannan sirrin
shi ma yana da irin wannan hususiya.
Shi ma yana da wannan hususiya, wato yana da wasu abun da yake bantu da su.
Wanda kuma ba kowa ka samun shi ba.
Wanda ba kowa ba za ka tara ɗan adam da yawa ba su da shi illa kaɗan.
Saboda a kowane sirri, musamman sirrin Allah,
Saboda kowane irin sirri, musamman sirrin Allah ma,
idan ana cikin lokacin shi,
idan ana cikin lokacinsa,
to ba duk jama'a ka yadda da shi ba.
Ba duk jama'a ba ne ke yarda da wannan sirrin.
Kuma ba duk jama'a ka samu wannan sirrin ba.
Kuma ba kowa da kowa zai samu ba.
Sai dai waɗanda Allah ya zaɓa kaɗan.
Sai dai wanda Allah ya ga dama ya zaɓa su zai sa su yadda su karɓi wannan su amince da shi.
To daga baya, abun nan in ya girma, sai kowa sai kowa ya san shi.
Daga baya kuma, in ya girmama, wato ya faɗaɗa, Sai kowa zai gane wannan abu.
Kuma kowa ya ta burin cewa ai shi ma ciki yake.
Kuma kowa ya ta wato a buri ko ya ta nuna cewa shi ma yana cikin wannan sirri.
To kamar haka ne.
To kamar haka ne.
Kamar yadda muka samu waɗancan asirarai,
Yadda muka samu wancan asirarai,
ko yanzu ma Allah ya kawo mana babban sirri.
To yanzu ma Allah ya kawo mana wata babban sirri.
Shine sirrin faila.
Ita ce ake kira sirrin faida.
Ma'ana, Allah ya ba mu ko yanzu wa babban waliyi
Ma'ana, Allah ya ba mu wani babban waliyi
wanda yake cikin wanga zamanin namu.
A cikin wannan zamani namu.
Shine Allah ya ba sirrin shi.
Shi Allah ya ba wannan sirri, wato na Allah ya danƙa masa wani sabon sirri a hannunsa.
Wanda aka ce ma sirrin faila.
Wanda ake kiransa sirrin faida.
Ko kuma hadara ta ƙudusiya.
Ko kuma mu ce hadaratul qudusiyya, hadaratul qudusiyya.
To wannan babban sirri ne.
Wannan babban sirri ne.
Wanda yake muna fata dukkanin mai rabo
Wanda yake muna fata dukkanin wani mai rabo
a cikin hanyar Allah, to Allah ya bashi wannan arzikin.
a cikin hanyar Allah, Allah ya sa ya karɓi wannan arzikin.
Kuma duk tahiyar guda ce.
Kuma duk tafiya ɗaya ce, duk tafiya ɗaya ne.
Tahiya ce ta ɗariƙar Tijjaniya.
Tafiya ce a cikin ɗariƙar Tijjaniya.
Da kuma faila.
Da kuma faida ɗin.
Da kuma sirrin faila.
A kuma sirrin faida.
Saboda haka,
Saboda haka,
duk wanda ka burin ya samu irin wannan alherin,
duk wanda ke fatan ya samu irin wannan alheri,
mataki na farko shine mutum ya anshi ɗariƙar Tijjaniya.
Mataki na farko ya kasance shi ba Tijjani ne.
Sannan kuma, idan ya riƙe ɗariƙar Tijjaniya da kyau,
Sannan kuma, idan ya karɓi ɗariƙa kuma yana riƙe da shi kamar yadda ya kamata,
to sai ya yi tarbiyya.
Sai ya yi tarbiyya.
Saboda to cikin tarbiyyar ne
Saboda a cikin tarbiyyar ne Za a samu sirrin wannan ɗariƙa.
aka samun sirrin ɗariƙar. To cikin sirrin nata ne za a samu faila.
Cikin sirrin ɗariƙar ne Za a samu faida.
Sannan kuma a samu sirrin faila.
Bayan an samu faida, to za kuma a samu sirrin faida.
Wanda shine muka magana akan shi.
Wanda shi ne muke magana a kan shi yanzu.
To muna fata
Muna fata
a jama'ar wannan gari,
jama'a wannan gari na Mai Akwai, a gidan Mai Akuya,
muna fata akwai 'yan ɗariƙar Tijjaniya da yawa a cikinsu.
Kamar yadda muka sani, akwai ɗariƙar a Tijjaniya a ciki da yawa.
To muna fata waɗanda ba su ma anshi ɗariƙar Tijjaniya ba,
Wanda duk ya san bai karɓi ɗariƙar Tijjaniya ba a cikin wannan gari,
to muna fata Allah ya ba shi iko ya karɓi wannan ɗariƙar.
To muna mai fata ya karɓi ɗariƙar Tijjaniya farko.
Saboda shi ne mataki na farko
Saboda shi ne mataki na farko
na samun dukkanin arziki na wannan zamani da muke ciki.
samun dukkan arziki Na wannan zamani da muke ciki.
Waɗanda kuma suke ciki sun riƙa ta,
Waɗanda suke cikin wannan ɗariƙa suke riƙe da ita,
to muna fata su kuma su yi tarbiyya.
Ana fata su kuma idan ba su tarbiyya ba, to su yi ƙoƙarin su tarbiyya.
Saboda in sun yi ta, to za a buɗe musu ƙofa
Saboda in sun yi wannan tarbiyyan, za su samu wata ƙofa
ta samun sirrin Allah gabaki ɗaya
ta samun asiraran Ubangiji tabaraka wa ta'ala da kuma hadarorin Ubangiji tabaraka wa ta'ala
da kuma halarorin Allah gaba ɗaya har su kai ga wannan sirrin faila.
Har su kai ga za su sami wannan sirrin faida da ake magana a kai.
To saboda haka, shi a babban fatan mu
Saboda haka, shine babban abin da ake buri kuma muke fata
a gare ku gabaki ɗaya.
Ga jama'an wannan gari su samu.
A gabaki ɗaya ku.
Gabaki ɗayan mu ko gabaki ɗayan su.
To masha Allah, ita ɗariƙar Tijjaniya kuma tana da falala masu yawa.
Ita ɗariƙar Shehu Tijjani tana da wasu falala masu yawa.
Saboda
Saboda wannan zamani da muke ciki
wannan zamani da muke ciki zamani ne mai haɗari ƙwarai da gaske.
Zamani ne wanda yake mai haɗari.
Wanda yake ba dole ne samun tsira cikin shi ba ƙaramin abu ne ba.
Lallai wanda yake za su iya kuɓuta su samu tsira a wannan zamanin da muke ciki lallai yana da wuya.
Kuma abu ne wanda yake kowa ya san da haka.
Kuma kowa da kowa ya san haka.
Saboda mun san irin zunubin da muka aikatawa.
Saboda an san irin zunubi ko laifuffuka da ake aikatawa dare da rana.
Kowa ya san irin zunubin da yake ma Allah ko da yaushe.
Kowa ya san irin laifin da yake wa Ubangiji tabaraka wa ta'ala.
To idan kuma mutum ya tafi lahira haka nan,
Idan mutum ya tafi lahira hakan nan yana cikin aikata zunubi,
bai samu wani abu da ya riƙa ba,
bai samu wata hanya da ya riƙe ba,
wanda zai samu gafara Allah,
wanda zai samu gafara na Ubangiji, To lallai akwai babban matsala a gaban shi.
lalle akwai babban matsala. Saboda
Saboda
yana da kyau kowane musulmi ya rinƙa yi ma kanshi hisabi.
Yana da kyau kowane musulmi ya ringa wa kansa hisabi kullum.
Tun lokacin da Allah zai mai hisabi bai yi ba.
Kafin Allah ya zo ya masa hisabi, tun lokacin da zai gamu da Allah.
Kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce.
Kamar yadda manzo Allah ya ce sallallahu alaihi wasallam.
To idan ko mutum ya ma kanshi hisabi,
Idan mutum yana yi wa kansa hisabi,
na tabbata babu da za a iya sa kanshi aljanna.
To lallai ba zai iya sa kanshi aljanna ba.
Don shi ya sa abin da ya ka aikatawa.
Domin shi ma ya san abin da yake aikatawa.
Na zunubai.
Na zunubai.
Da kuma irin raunin shi wajen ibada.
Da kuma irin raunin da yake da shi wurin yi wa Allah da'a ko ibada.
To ashe ko in haka ne,
To saboda haka in haka ne,
in mutum ya samu wata hanya wadda Allah ya kawo,
in mutum ya samu wata hanya wanda Allah ya kawo,
wanda idan mutum ya riƙa ta,
hanyar da Allah hanyar in ɗan adam ya riƙe,
zai samu sauƙin haɗuwar shi da Allah.
Zai samu sauƙi gobe kiyama wajen haɗuwa ga Allah.
To ashe ko ya kamata ya riƙa ta da kyau.
Lallai ya kamata ya riƙe wannan hanyar, kar ya yi wasa da shi.
To daga cikin falalar ɗariƙar Tijjaniya,
Daga cikin falalar ɗariƙar Shehu Tijjani,
kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya mishi bishara,
kamar da manzo Allah ya ba da bishara a kai,
shine na farko duk wanda ɗan ɗariƙar Tijjaniya,
Na farko ya ce duk wanda ya karɓi ɗariƙar Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu,
kuma ya mutu har ya mutu yana yin ta,
har ya mace a ciki, wato har ƙarshen rayuwarsa,
to insha Allah na farko dai zai mutu da imani.
A manzo Allah ya ce farko dai zai mutu da imani.
Sannan kuma in ya mutu da imani zai tashi da imani.
Kuma zai tashi da imani.
Sannan Allah zai gafarta mishi zunuban shi.
Kuma Allah zai gafarta mishi zunubansa baki ɗaya.
Kuma ranar kiyama, Allah ba zai mishi hisabi ba.
Kuma gobe kiyama, Allah ba zai masa hisabi ba.
To sannan kuma ɗiyan shi da matan shi da uwayen shi,
Kuma 'ya'yansa da matan shi da iyayensa,
su ma za su samu falalar wannan.
Su ma za su samu wannan albarkar, wato ta duk yadda shi ma ya wuce ba ya musu kuma ba, su ma za su shiga aljanna baki ɗaya da shi.
Kaga abu ne mai ban mamaki.
Wannan lallai abu ne wato abin mamaki.
Kuma mai sauƙin ƙaryatawa ga wanda bai yi imani ba.
Lallai kuma mutum zai iya karyata ya ce wannan ma maganar kila ba haka ba ne.
Saboda rashin sanin girman falalar Allah.
Yawa, saboda bai san falalar Allah ba.
Kuma alhali gashi tun nan duniya Allah ya mana misali.
Kuma gashi Allah tun a nan duniya ya buga mana misalai masu yawa.
Wanda zai samu gane haka nan yana yiwuwa.
Wanda zai samu gane cewa lallai haka ne mai yiwuwa ne.
Saboda yanzu muna ganin waɗanda a shugabanni nan duniya.
Saboda idan muka dubi shugabanninmu a halin yanzu a duniyance.
Da wanda ko gwamna ne.
Misali kamar gwamna.
Ko shugaban ƙasa.
Ko shugaban ƙasa.
To duk wanda an ce yana da wannan muƙami.
Duk wanda an ce yana yau shine gwamna, misali kuma a jihar Nasarawa misali.
To shi duk abin da ya aikata shi bai yin laifi.
To mun ga cewa shi lallai ba wani laifin za a kama shi a halin yanzu. Yana kan wannan mulki bai laifi.
Kawai an bashi lamana ko?
Baya laifi.
Na'am, sannan
Lallai duk abin da ya aikata kawai daidai ne.
Sannan kuma Sannan kuma ɗayan shi da matan shi da duk wanda a ƙarƙashin shi,
Saboda muƙaminsa. Kuma 'ya'yansa da matansa duk wanda ke tare da shi baki ɗaya cikin tawagansa.
Ga baki ɗaya gwamnati ta ɗauke mai komi.
Gabaki ɗaya gwamnati ta ɗauke musu komai, duk nauyin abin da za su yi na rayuwa gwamnati ta ɗauke.
Tun daga abincinsu, har
Tun daga abinci da abin da za su ci da karatunsu da lafiyarsu da sauransu.
Komi da komi.
Komai da komai.
To wannan hidima da gwamnati ka yi musu,
To wannan hidima, wato wannan abu nauyin da gwamnati ta ɗauke musu,
su aikin me suka yi ma gwamnati?
Aiki mai suke wa gwamnati?
Ba su yi mata komi.
Ba su yi ma gwamnati komai.
Amma wai albarkacin wani nasu.
Amma albarkacin wannan mukami na gwamna kenan.
Wai don yana da mukami ga gwamnati.
Domin yana da mukami cewa shine gwamna.
To har su sun samu fallashi.
Su ma sun samu wannan zamana, sun samu wannan wato ɗaukewan.
To mutum ya diba ya gani.
Da mutum ya yi nazarin wannan ya gani.
Mutane ne sun ka tsara wanga tsari.
Mutane ne suka tsara wannan tsari ba. Suka rubuta wannan.
Kuma Kuma an ka zo an ka yi shi haka nan.
Kuma ya tabbata haka.
To ina ga wanda Allah zai yi da kanshi?
To ina kuma abin da Ubangiji shi zai yi gobe kiyama da kansa?
Shi ma don ɗan ɗariƙar Tijjaniya ya samu wannan falala.
Shi ma don ɗan ɗariƙar Tijjaniya ya samu wannan fadala.
Ashe abin mamaki ne?
To wannan ai bai zama abin mamaki ba ko?
Saboda haka, wannan falala gaskiya ce.
Saboda haka, Wannan fadala gaskiya ce.
Kuma duk mai son ya samu ma kanshi,
Kuma duk mai neman wato kansa tsira,
da kuma iyalan shi gabaki ɗaya,
da kuma iyalansa,
to lallai ya kama ɗariƙar Tijjaniya.
to lallai ya kamata Lallai ya kamata ya shiga ɗariƙar Tijjaniya da gaugawa.
Ko da ma Allah ya ce, ya ayyuhal ladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara.
Dama Allah ya ce, ya ayyuhal ladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara.
Ya ku waɗanda sun kai imani, ku kare kawunan ku da iyalanku daga shiga wuta.
Ya ku wanda kuka ba da gaskiya, wato ku tsare kawunan ku, kare kawunan ku da iyalanku gabar shiga wuta.
To ashe akwai wani abu kenan da mutum zai yi
To ashe akwai wani abu kenan da mutum zai yi wanda zai iya kare kanshi har da iyalansa Daga shiga wuta.
wanda zai kare kanshi har da iyalan shi daga shiga wuta. To ashe in mun ka gane wannan wanga falalar ta ɗariƙar Tijjaniya,
To in muka fahimci wannan wannan fadala ta ɗariƙar Shehu Tijjani,
to tana ishara da wannan aya.
Tana ishara ce ga wannan aya.
Saboda haka, lallai duk mai rabo
Saboda haka, lallai duk wanda mai rabo
ya kamata ko ya biɗi wannan falala.
Ya kamata ya nemi wannan fadala.
Ba ƙaramin abu ne ba.
Ba ƙaramin abu bane.
Saboda haka, Allah ya taimake mu gabaki ɗaya.
Saboda haka, Allah ya taimake mu gabaki ɗaya.
Ya ba mu ikon tsarewa.
Ya ba mu ikon tsarewa.
Ya ba mu ikon kulawa.
Ya ba mu ikon kulawa.
Da kuma riƙewa da gaske.
Da riƙe wannan ɗariƙa da hannu hannu biyu.
Kuma wannan kaɗan ne daga cikin falalar ɗariƙar Tijjaniya.
Wato wannan kaɗan ne kawai aka faɗa daga cikin falalar da Allah ya yi wa duk wani batijjani wanda ya karɓi Tijjaniya. Kaɗan ne.
Sauran abubuwan amma ba za su haɗu ba yanzu.
Akwai sauran abubuwa da yawa Wanda ma ba za a iya faɗe su ba kawai.
Amma da wanda an ka faɗi da wanda ba a faɗi ba, tabbas duk wanda ya yi imani
Amma wanda aka faɗa da wanda ba a faɗe su ba, tabbas wanda ya imani ya yadda ya riƙi wannan ɗariƙa, Lallai zai samu wannan fadala.
ya riƙa to zai samu wannan falala gaba ɗaya. To saboda haka, shine kawai a shawarar mu gare ku.
Saboda haka, Shine shawarar da Shehu ke bayarwa cewa lallai kowa ya gaugawa ya karɓi ɗariƙa, muka dubi wannan abubuwa da ya faɗa.
Sannan kuma waɗanda ba su yi tarbiyya ba,
Sannan kuma wanda ya karɓi ɗariƙan amma har yanzu bai tarbiyya ba,
to wanda yake da iko,
wanda ke da dama ko iko, Lalai ana ba shawara da gaugawa ya yi ƙoƙari ya tarbiyyar nan.
to ya yi ƙoƙari ya yi tarbiyya. Dan nan ne sirrin ɗariƙa yake.
Saboda ba zai samu komai na sirrin ɗariƙa ba sai ya yi tarbiyya. Da wasu asirarai ba za a iya ba shi ba.
Na'am. Haka kuma wanda ya riga ya yi tarbiyya daga cikin ku,
Kuma wanda ya san ya yi tarbiyya, wato dole ya tarbiyya a cikin mu nan baki ɗaya,
to amma ya kasance ya san tarbiyyar shi bata kammala ba,
kuma tarbiyyarsa ya san bata kammala ba.
To menene kammalar tarbiyya?
Me ake nufi da kammalan tarbiyya ma to?
Ma'ana, wanda ya yi tarbiyya ya gano halarorin Allah,
Ma'ana, wanda ya tarbiyya ya gane halarorin Allah,
to in dai halarorin nan da ya gano na Allah ba su kai guda biyar ba,
idan halarorin nan da ya gane a tarbiyya huɗu kawai ya tsaya bai cika na biyar ba,
to ashe yana da saura kenan.
To yana da saura.
Saboda dole ne sai an gano halara ta biyar.
Saboda yanzu dole sai an gane hadara ta biyar sannan tarbiyya ta cika.
Saboda ita ce ke ɗauke da wannan sirrin falala da muka magana akan shi.
Ita hadara ta biyar ita ce ke ɗauke da wannan sirri ta faida da muke magana a kai yanzu.
To saboda haka wanda ya san bata kammala ba,
Saboda haka wanda duk ya san bai kammala ba, ya yi ƙoƙari Ya nemi ahalin wannan sirri.
to yayi ƙoƙari ya nemi ahalin wannan sirrin. Kuma kuna tare da su.
To ana tare da su a nan.
Kuma insha Allah zai samu wannan sirrin.
Za a samu insha Allah in dai aka wato aka haɗa kai da wa'annan.
To saboda haka, Allah ya taimake mu gabaki ɗaya.
Saboda haka, Allah ya taimake mu baki ɗaya.
Allah kuma ya saka muku da alheri.
Allah ya saka muku da alheri.
Wannan makaranta, Allah ya ƙare mata albarka.
Wannan makaranta, Allah ya ƙara yi wa wannan makaranta albarka.
Jagororinta Allah ya saka musu da alheri.
Jagororin wannan makaranta Allah ya musu albarka kuma ya saka musu alheri.
Masu taimaka musu kuma Allah ya su ma ya saka musu da alheri.
Masu taimaka musu kuma su ma Allah ya saka musu da alheri.
Kuma ɗalibanta Allah ya ba su ilimi mai yawa mai albarka.
Ɗaliban wannan makaranta Allah ya ba su ilimi mai yawa kuma mai albarka.
Da albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.